بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barkamu da wannan maraice na Asabar, 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Kafin mu fara karatu, muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Allah ya karɓa aikin malam. Amin, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Ya ce, tambaya ta game da hadisan ko hadisin da ya yi hani akan magana idan liman yana huɗuba, amma za ka ga wasu, musamman 'yan agaji, suna hidimomi da magana, menene matsayinsu? Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ne, asali hadisi ya hana a yi magana idan ana huɗubar juma'a. To amma idan akwai larura ana iya yin magana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tsaka da huɗubar sallar juma'a, sai ga wani mutum ya shigo masallaci, kuma ya san ba liman yana huɗuba. Amma sai tsaya ya kalli Annabi yana kan mambari ya ce, "Kai mana addu'a, dukiya ta halaka, hanyoyi sun tsaya, ma'ana fari ya yi fari, da haka dabbobi suna mutuwa, amfanin gona yana mutuwa, kuma kai kawo na kasuwanci ya samu matsala, da haka kai mana addu'a." Kaga wannan magana ce ana huɗuba, amma mene? Ta maslaha, ta larura. Manzo Allah bai masa faɗa ya ce, "Kai, ba a magana ana huɗuba" ba. Take ku Annabi ya ɗaga hannu yayi addu'a. Suka ce lokacin da Annabi ya ɗaga hannu yana addu'a, sama babu wani alaman hadari, amma kafin ya sauke hannu sai ga hadari ya haɗu. Sai da aka yi sati guda ana ruwa, ruwa bai tsaya ba. Da juma'a ta sake kewayewa, manzo Allah yana kan mumbari yana huɗuba. Kowannen mutumin ko wani shi ma sai ya shigo, sai ya sake cewa, "Ya ma'aikin Allah, kai mana addu'a, dukiya ta halaka, ma'ana kuma ruwa yayi yawa, yanzu yana ta tafiyar da amfanin gona, yana ta kashe dabbobi, yana rusa gidaje." To a nan ma Annabi bai masa faɗa ya ce, "Kai, in ana huɗuba ba a magana" ba, saboda magana ce ta larura. Sai manzo Allah ya sake ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, wannan ruwan a janye shi daga nan, a yi daji da shi." To suka ce nan take sai sama ta yaye, da hadarin ya kauce, ruwan ya kafe. Wannan ya nuna ana magana in ta larura ce, ko liman yana huɗuba. Sannan wata rana wani mutum ya shigo masallaci, manzo Allah yana huɗuba, amma ya zo yana ta tsatsallaka mutane. Sai Annabi ya dakatar da huɗubar ya ce, "Ijlis faqad azaita, zauna a inda kake, ka cutar da mutane." Wata rana Sayyidina Umar yana huɗuba, sai ga Sayyidina Usman ya zo masallaci a makare. Kuma da ya zo a makare, Umar sai ya dakatar da huɗubar ya ce da Usman, "Yanzu da girman ka kake makara, baka zo sallar juma'a akan lokaci ba har sai da aka fara huɗuba?" Sannan Sayyidina Usman ya gaya masa uzurrukansa. To da haka dai wannan da ire-iren su yana nuna in akwai larura ana magana, amma in ba wata larura haka kawai to ba a magana. Da haka hadisin da ya ce kar ai magana yana nufin magana wacce ba ta larura ba. Waɗannan hadisan kuma suna nuna ana iya magana in ta larura ce. Kai, ba wai a huɗuba ba, ko a cikin sallah ana magana. In ana sallah ba a magana. Allah ya ce, "Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin." Zaid dan Arqam, ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce kafin wannan ayar ta sauka mun kasance muna magana in muna sallah. Idan kana sallah wani ya maka sallama, sai ka amsa, sai ka ce, "Dan jira ni, Allahu akbar," kuma ka idar da sallah. Yace to amma sai maganganun suka fara yawa, sai ya zama ba tsari. To sai Allah ya saukar da aya, "Hafizu ala salawat Was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kula da salloli, musamman sallar la'asar, kuma ku tsayu ga Allah kuna masu shiru. Zaidu ya ce fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalam. Tunda wannan ayat ta sauka, sai annabi ya hana mu magana a sallah. Duk in muna sallah ba ma magana. To amma kowace iriyan magana? A'a, ita ma banda ta larura. Yanzu da liman yana sallah sai ya rafkanuwa, me ake yi wa liman? A madadin ya yi ruku'u sai ya tafi sujjada, me za ku ce masa? Subhanallah. To da kace subhanallah sai ya tsaya. Wani ya ce subhanallah sai ya ruku, wani ya ce subhan, duk kuka rikita shi da subhanallah. To sai a samu wani ya ce liman zama za ka yi, wannan maganar ta yi. Domin in ba da wannan maganar ba to rikita shi za ku yi. Kai wani lokaci ma in liman ɗin ya rikice sai ya juyo ya ce muku wai me kuke nufi ne? Sai ku ce ai kaza da kaza muke nufi, sai a ci gaba. Wannan shine alkalamu li islahi sala. Magana dan gyaran sallah ba laifi ba ne, malamai sun yadda ana yinta. Domin wata rana annabi yana sallah, a madadin ya raka'a huɗu sai ya biyu, ko azhar ce ko la'asar, da ya raka'a biyu sai ya sallama. Sahabbai suka yi shiru, kowa yana jin nauyin yawa annabi magana. To a cikin mutane akwai wani mutum sunansa Zuliyadaini, shi mutumin ƙauye ne. Manzo Allah yana zolayar mutanen ƙauye, da haka shi baya shayin ya gaya wa annabi magana irin wannan, ba kamar su Abubakar da Umar ba. Shine ma mai ruwa ya ce wa fil qaumi Abubakar wa Umar fahaba ayyukallimahu. Wannan rafkanuwar da annabi yayi sallama daga raka'a biyu a madadin huɗu, akwai Abubakar da Umar a ciki, duk da kusancin su amma sun kasa masa magana. Shine shi Zulyadaini ya tashi ya ce ya Rasulullah, aqusirati salatu am nasita? Ya ma'aikin Allah, rage mana sallar kai ko mantuwa ce? Sai manzo Allah ya ce lam tuqsar wa lam ansa, ba a rage ba kuma ban manta ba. Sai ya ce a ban nasita, lallai dai ka manta. To shine sai annabi ya kalli sauran sahabbai ya ce a sadaka Zulyadain, abin da ya faɗa wai gaskiya ne, sallar an rage? Suka ce gaskiya ne, an rage, ba ta kai huɗu ba. To sai manzo Allah ya tashi ya cika. To a nan sai malaman fiqh suka ce sallah ce mai raka'a huɗu, akai biyu aka tsaya, kuma aka yi ta wannan surutun a ciki, duk a cikin sallah ake yanzu. Dan da annabi ya tashi bai yi sabuwar kabbara harama da sabuwar iqama ba, kawai kabbara ya karo biyun. Kaga kenan duk maganganun a cikin sallah aka yi su dan gyaran sallah. Da haka magana in ta gyaran sallah ce ba laifi. Kai wani lokaci maganan ma ba da sallar take da alaka ba, amma tana da alaka da wani abu mai muhimmanci. Yanzu misali, kana sallah sai kaga yaronka yana rarrafe zai tafi rijiya, sai ka ce ba a magana a sallah? Sai ka ce kai ku kamo shi, kuma duk a sallah ka ci gaba da sallar ka. Amma kar ka ta iyayen mu Fulani, wani ba Fulatani ne saboda kunya irin ta dan fari, wai yana sallah fa ya ga ɗansa zai faɗa rijiya. A shi yana gefe ma shi kai ba sallah yake ba, ya ga yaro zai faɗa rijiya, akwai kunyar ɗan fari. Sai ce to na ga wani abu zai kasance amma ba zan faɗa ba sai ya kasance. Yaro ya tafi tiryan tiryan sai da ya faɗa rijiya tsundum, sai ce ya kasance. To da ka zance in dan gyaran sallah ne ana yi, ko a huɗu ba in dan larura ne ana yi, amma in ba haka ba ba a yi. Mai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mace mai ciki da kuma tana shayarwa za ta ci gaba da azumi koko? Za ta ci gaba in za ta iya. Idan mace tana da ciki kuma za ta iya azumi, ta yi kayanta. Ko mace tana shayarwa kuma za ta iya azumi, ta yi kayanta. Amma idan ba za ta iya ba, to za ta sha, kuma in ta sha ba ramawa za ta yi ba, ciyarwa za ta yi. Tana ƙarƙashin faɗin Allah wa alal ladzina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ga waɗanda suke azumin su kai shi da ƙyar da su goshi da wahala, to waɗannan sai su ciya, sai su sha azumin su, amma sai su yi fidiya. Me fidiyar? Shine Allah ya ce ta'amu miskin, ciyar da miskini. Shine sai a dafa abinci, a samu mutum mabukaci, a bashi gwargwadon abin da zai ishe shi ya ci a lokaci guda, matsayin azumi ɗaya kenan. In ka tara mutum 30 ka ba su, to matsayin azumi 30 duka kenan. In mutum ɗayan ne sai ka bashi abincin safe da na rana da na dare wanda zai ishe shi, to a matsayin azumi uku kenan. Duk ci ɗaya azumi ɗaya. Mai tambaya ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da albarka. Amin, Allah ya kare mu baki da. Yace malam, ina son ƙarin bayani akan alwala Kamar yadda na ji bayani akan cewa ana iya fara alwala ta ƙasa maimakon farawa da wanke hannu, ina iya farawa da wanke ƙafafu. Allah ya saka da alkhairi. Haka ne, malaman mazhabobi guda huɗu sun yi saɓani akan cewa shin jeranta alwala dole ne ko ba dole ba ne. Imamu Ahmad ɗan Hanbali, an gane ko, da Imamu Shafi'i suka ce dole ne, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, a fara wanke fuska, a wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, sannan a yi shafar kai, sannan a wanke ƙafa. Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Da haka suka ce sai an jera kamar yadda wannan aya ta faɗa. Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa suka ce ba dole ba ne. Suka ce saboda jerantawar a Larabci jerantawa iri-iri ne. Akwai kalmomin da idan aka yi amfani da su wajen jeranta zance baya nuna dole sai an yi na farko sannan ai na biyu sannan ai na uku. An gane ko? Kamar wawun, in aka ce wa wa wa, to al'adafu bil wawi la yufidu tartiba wala tarati. Idan ka ce da kala Muhammadu wa Ahmadu, kaga Muhammadu ka fara faɗa, amma sai ka ce wa da Ahmadu, to a Larabci ga wanda ya san Larabci ba zai ce kana nufin Muhammadu ne ya fara zuwa ba, zai iya yiwa Ahmadun ne ma ya fara zuwa, domin al'adafu bil wawi la yufidu tartiba wala tarafi. Amma idan adafi ne da thumma, thumma kaza, thumma kaza, thumma kaza, to shi wannan yana nuna dole sai da na farko ya fara faruwa sannan na biyu. To Allah da zai jeranta bai yi amfani da thumma ba, sai amfani da wawu. To ga wanda ya san Larabci ya san nan ba dole yake nufin sai an yi na farko ai na biyu sannan ai na uku ba. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, sai ya ce wa aydiyakum, bai ce thumma aydiyakum ba. Wa arjulakum ila almarafiqi, bai ce thumma arjulakum ba. Wamsahu bi ru'usikum, bai ce thumma amsahu bi ru'usikum ba. Ina fatan fahimci wannan. To shi yasa Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa suka ce jerantawa ba dole ba ne, sunna ne. Abinda suke nufi da ba dole ba, da yanzu mutum zai fara alwala da wanke kafa, ya dawo ya yi shafar kai, ya dawo ya wanke hannu, suka ce sallarsa ta yi, baka da hujjar da zaka bata masa sallah. Sai dai ka ce ya saba wa sunna, amma sallarsa ta yi, alwalarsa ta yi. To amma ga ra'ayin farko, ra'ayin Imamu Ash-Shafi'i da Imamu Ahmad dan Hanbali, su da suka ce wajibi, da zaka saba waɗannan da aya ta faɗa, suka ce alwalarka ba ta yi ba, da haka in kai sallah haka ba sallarka ba ta yi ba. To shi amfanin irin wannan sabanin a musulunci, duk wanda kai yayi. Wani lokaci za ka yi wani ba da sani ba, wani lokaci za ka yi bisa ga mantuwa, sai daga baya ka tuna, to ya hukuncin sallarka? Ko da kana da ra'ayin wancan ra'ayin na cewa dole a jeranta, yanzu ka riga ka yi sallah amma alwalar ba jerantawa kai ba, kuma lokaci ya wuce, sai ka ari wannan ra'ayin kuma na wannan mazhaba, da haka ba sai ka maimaita sallarka ba. Ko kuma in wani ya ce shi wancan zai yi, ba za ka yi faɗa da shi ba. A irin waɗannan mas'alolin su ake kira da almasailul ijtihadiyya, ba a faɗa. Allah ya kawo irin waɗannan mas'alolin ne dan ya san mutane suna iya saɓawa, to akwai saɓanin da ba a faɗa a kansa. Kai kai naka, ni in yi nawa, naka bai tura naka ba, nawa ba, nawa bai tura naka ba. Ina fata an fahimta. To shi ma kuma kamar yadda na gaya mana a abin da aya ta ambata, suka ce hannuwa guda biyu ne a jikin ɗan adam, ƙafafuwa guda biyu ne a jikin ɗan adam, kuma an zo alwala duka wanke su ake. To amma wanne ake fara wankewa? Dukansu sun tafi akan cewa da mutum zai fara wanke hagu sannan ya wanke dama a hannu ko a ƙafa, alwalarsa ta yi, domin su hannaye a matsayin gaba ɗaya suke. Da haka su a su ana iya saɓawa, ana iya gabatar da hagu akan dama ko dama akan hagu, amma me yafi shine a fara wanke daman sannan a wanke me hagun, saboda duk inda Allah zai faɗi dama da hagu a Qur'ani, daman yake fara faɗa kafin ya faɗi me hagun. Fa ashabul yamini ma ashabul yamin, an gane ko? Wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi. Dama Allah yake fara faɗa kafin hagu. Da haka in ka fara wanke dama kafin hagu ba kai laifi ba. Wannan shi yafi, shi sunna take ta nuna, amma saba masa kuma baya bata alwalan mai alwala. Ina ba ta fahimci wannan. Shi yasa an samu daga cikin sahabbai akwai wanda in sun tashi alwala sukan yi ta ba a jere ba.
Ba wai dan su saba wa sunna ba, a'a, dan su nuna mana yin hakan ba laifi ba ne. Dan wani lokaci akan nuna wa mutane ilimi dan su san cewa ba abin da suka saba gani fa kadai shine ilimi ba. Dan wata rana duniya za ta iya jefa ka ka tafi wani waje ka ga mutane suna yin sabanin abin da ake a garin ku, to kar ka je ku yi faɗa. Wannan shine amfanin faɗaɗa bincike na ilimi. Yanzu wanda yake zuwa aikin haji ko umra zai je ta ganin abin mamaki. Zaka je akan mas'alar qabalu kadai a harami kai ta ganin abubuwan mamaki. Wani zaka ga haka suke kabalu su a garin su. Wani zaka ga cibiya suke tallafowa haka ƙasa, kuma duk maganganu ne na malamai. Wasu kuma zaka ga haka suke yi. Wani kuma kaga haka zai yi, wani kuma haka zai yi. An gane ko? Duk wannan matsaloli ne na ilimi. A wajen kabbara harama kadai wani sai ya ce Allahu akbar sannan zai daga hannun. Wani kuma zai ce ya fara daga hannun sannan ya ce Allahu akbar. Wani kuma yayi tare. Duk matsaloli ne na ilimi, duk malamai sun faɗa, kowanne ana iya yi. Manzo Allah wani lokaci yayi wancan, wani lokaci yayi wancan. Sallallahu alaihi wa sallam. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan mahaifa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, amin. Sai ce wanda ya sayi fili plot a matsayin kadara ko kadara asset kenan, ya ce kuma yayi shekaru bai sayar ba kuma bai gina ba, yaya zai fitar da zakkarsa? Kowace shekara zai yi zakkarsa ko sai bayan ya siyar da shi? To abin tambaya, filin na siyarwa ne ko na asset ne kadara ɗin da ka faɗa? Domin shi fili ko gida idan ka saye shi ne kawai kadara asset ka ajiye, ba ɗan property ba ne ba, ba juyawa kake ba, to ba a yi masa zakka. In yau kana da gidaje sun kai miliyan amma ba siye kake ka siyar ba, kawai ajewa kai, ba a yi musu zakka. Kamar gidan da kake zaune a ciki ne, ana yi masa zakka? Kamar motar da kake hawa, ana yi mata zakka? Duk abin da ɗan adam yake amfani da shi ba ya masa zakka na ire-iren waɗannan. An gane ko? Amma idan fili ne na kasuwanci ko mota ce ta kasuwanci, siya ake a siyar, siya ake a siyar, to wannan ana mata zakka. Duk shekara sai an yi baliyon ɗinta, an haɗa da abin da ake da shi na kuɗi a hannu, a fitar musu da zakka, ko ka siyar ko baka siyar ba. Ina fata an gane. Tambaya ta ƙarshe ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace tambaya ta ita ce, wanda wanka ya wajaba akan wanda yayi ɓoyuwar hashafa, to ita matar ita ma shin wanka ya wajaba akan ta? Wani bai san me ɓoyuwar hashafa ba. Ɓoyuwar hashafa shine mutum ya sadu da mace daidai kan kaciyarsa ya shiga cikin farjinta, iya nan kaɗai kan kaciyar, shi ake kira hashafa da Larabci. To mutumin da ya sadu da mace ya zama iyakan azzakarinsa ne ya shiga farjinta, amma bai yi releasing ba, bai fitar da mani ba, zai yi wanka? Zai yi wanka. Ita ma za ta yi wanka? Za ta yi wanka. Domin manzo Allah ya ce izal taqal kitanani faqad wajaba al-ghuslu. In dai kaciya biyu ta haɗu, ta namiji da ta mace, to lalle sai an yi wanka, wa in lam yunzil, ko da ba a fitar da mani ba. A wani hadisi ya ce iza jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu wa in lam yunzil. In dai mutum ya sadu da mace ko da bai kai ga yin releasing ba, da shi da ita duk sai sun yi wanka, da sharaɗin in dukkan su baligai ne. Amma idan babba ne ya sadu da yarinya ko yaro ne ya sadu da babba, to ita wankan ya wajaba akan ta ban da shi. Domin ya halatta a yi wa yaro aure tun bai balaga ba. Ba inda musulunci ya ce sai yaro ya balaga za a yi masa aure, babu. Sai dai mafi yawan mutane ba sa yin aure sai sun balaga. Amma ai wa yaro auren gata tun bai balaga ba, wannan ba laifi ba ne. Ai wa yarinya auren gata tun bata balaga ba, ba laifi ba ne. To a irin wannan yanayin wanda ya balagan shi wanka ya wajaba a kansa, amma wanda bai balaga ba malamai suka ce wanka bai wajaba a kansa ba. A jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 195 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 196, faɗin Allah wa atimmul hajja wal umrata lillah. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
To yanzu za mu shiga magana akan aikin hajji. Idan kuka lura da kyau, daga farkon suratul Baqara Allah ya jeranto rukunnan musulunci. Farko yayi magana akan imani, shine rukuni na farko na musulunci. Da aka ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sai ya ce wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga an yi maganar imani, an yi maganar tsaida sallah, an yi maganar ba da zakka. Kamar yadda ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar rakiyin. Kaga an yi maganar tsaida sallah, an yi maganar ba da zakka. To yanzu a rukunnan musulunci, in kai maganar imani, kai maganar tsaida sallah, kai maganar ba da zakka, saura ne azumi. To mun yi a baya, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam. To idan aka gama maganar azumi sai me? Sai aikin hajji, shine na ƙarshe. To shine wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da haka malamai suka ce idan ka lura daga farkon sura zuwa nan, Allah yayi magana akan rukunnan musulunci biyar daki daki. Ubangiji ya ce wa atimmus alhajja, kuma ku cika aikin hajji, wal umrata, da umara, lillahi, ga Allah, ma'ana ku yi su dan Allah. To me ake nufi da cikawa da aka ce wa atimmu, ku cika? To sai malamai suka yi magana guda biyu. Suka ce na farko, abin da ake nufi da cikawa, ku yi su yadda Allah ya ce a yi su, ba wai ku yi su kamar yadda kuka tashi kuka ga ana yi bisa ga al'adar garinku ba. Domin al'ada ba ita take koyar da addini ba, ba kallo a titi shi yake sa ka iya addini ba. Kana iya addini ne ta hanyar karatu ko kuma tambayar malamai su sanar da kai. To idan za ku yi ibada, wannan hanyar za ku bi. Amma akwai mutanen da da yawa sallar su kawai sun tashi sun gani ana yi ne, suna yi kamar aitan nas. Azumin su sun tashi sun gani ana yi ne, ba su taɓa zuwa sau ɗaya wajen malami sun yi tambaya akan azumi ba, ba su taɓa ɗaukar wani littafi ko mun ƙanƙantarsa sun karanta akan azumi ba. Wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. Da haka idan Allah ya ce a yi abu, sai in an tambayi malamai, sai in an karanta ake iya yin yadda Allah yake so. To idan mutum ya haka, shine ya cika yadda Allah yake so. To shi Allah duk abin da ya umarce ka, so yake ka yi shi yadda ya ce, ka yi shi yadda ya sa, ta hanyar ilimi, ta hanyar tambaya. To sannan malamai suka ce sallah da azumi da aikin haji da zakka, kowanne akwai kalmar da ake faɗa masa in ana so a ce an yi shi yadda ake so ko yadda ake buƙata. Yanzu kaga idan zaka ce wane yayi sallah da Larabci ko yana sallah irin ta shari'a, sai ka ce yuqimus salata ko iqamis sala, tsai da sallah, ba a cewa itimamus sala. To haka nan ita kuma zakka, ba a cewa iqamuz zakka, ba a cewa itimamuz zakka, sai dai a ce me? Ita'uz zakka. An gane ko? To shi kuma aikin haji ba za a ce iqamul hajji ba, ba za a ce abin nan ita'ul hajji ba, sai dai a ce me? Itimamul hajji. To amma mu a Hausa ba mu da yalwar kalmomi, sai muke dunkule su, sai a ce ya cika sallah, ya cika zakka, ya cika azumi, kowanne cikawa. Amma su a Larabci ba haka ba ne. In sallah ce kai ta cikakkiya, sai a ce aqama sala. In zakka ce yayi ta cikakkiya, sai a ce ataz zakka. In azumi ne yayi, sai a ce sama. In aikin haji ne, sai a ce atamma.
To shi yasa Allah ya yaba Annabi Ibrahim ya ce wa Ibrahim wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Tuna yayin da Ubangiji ya umarci Annabi Ibrahim da wasu ibadoji, fa atammahunna, sai yi su yadda Allah yake so. Shine a wani waje ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Ibrahim wanda ya cika duk abin da aka sa shi, ba wanda ya tauye, ba wanda ya rage. To da haka shi yasa a ƙira'ar Abdullahi dan Mas'ud, wa aqimul hajja wal umrata lillah, qira'a ce shazza amma tafsiriyya. Abinda ake nufi kalmar atimmu din bi ma'ana aqimu. Yadda iqamatu salati take ma'anar cika sallah, to haka itmamul hajji wal umra shi kuma yake ma'anar cika aikin haji da umra. To da haka Ibn Mas'ud yakan karanta wa aqimul hajja wal umrata lillah, ku tsayar da aikin haji da umra kuma ku yi su dan Allah. Da wannan ayar wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce aikin haji da aikin umra dukan su wajibi ne, domin Allah ya dunkule su a nan kuma ya ce a cika su. Wa atimmul hajja, sai ya ce wal umrata lillah. Da ka hajji wajibi ne, umra ma wajibi ce. To amma wannan ba shine ra'ayin jumhur ba. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa ita umara nafila ce, mustahabbi ce, sunna ce, ba wajibi bace. Da mutum zai rayu bai yi umara ba a rayuwarsa, bai ƙi yin wajibi ba, ko da yana da iko, sai dai lada mai yawa ya kubuce masa. Amma mutum ya rayu yana da kuɗin zuwa aikin haji bai je ba, to yayi laifi babba, domin shi aikin haji wajibi ne ga wanda ya samu iko kamar su wajabcin sallah. Suka ce dalilin da ke nuna hajji wajibi ne banda umara, ayoyin da suka yi magana akan hajjin shi kadai banda umara, kamar faɗin Allah walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kaga a nan bai ce ba walillahi alan nasi hijjul baiti wal umra, ba a faɗi umra ba, hajji kawai aka faɗa. Wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Kaga wa azzim fin nasi bil hajji ba a ce wal umra ba. Da haka aikin haji shine farilla, umara sunna ce, umara nafila ce, umara mustahabbi ce, amma shi ku haji wajibi ne ga duk wanda ya samu iko. Ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul Hajj fahujju. Ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi aikin haji. Kaga bai ce ba Allah ya wajabta muku aikin haji da umara, sai ce aikin haji kadai, fahujju, ku yi haji. Sai Aqra ibn al-Habis, ɗaya daga cikin sahabbai, sai ya daga hannu ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, kowace shekara sai mun yi aikin haji ya ma'aikin Allah? Sai annabi ya shiru bai kula shi ba, ya kauda kai. Ya sake tambaya a fi kulli amin ya Rasulullah, kowace shekara sai mun yi? Sai annabi ya sake kauda kai, ya sake kin kula shi, sai da ya sau uku. Sannan sai manzo Allah ya ce zaruni ma taraktukum, duk abin da na yi shiru ban gaya muku ba, kar ku sake tambaya ta shi. Law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum, da na ce eh, to da yanzu aikin haji ya zama wajibi akan ku, duk shekara sai kun yi, kuma da ba za ku iya ba. To da ka aikin haji wajibi ne, amma fa sau ɗaya a rayuwa, kuma ya zama ka je shi da balagarka. Duk mutumin da aka yi aikin haji da shi yana yaro ƙarami, irin hajjin gata, iyayensa ne mawadata suka ɗauke shi suka tafi da shi aikin haji, to fa bai aikin haji na farilla ba, har yanzu ana bin sa haji. Kuma wannan ladan ma ba nasa ba ne, na iyayensa ne, shi dai ya je Maka ya sha Zamzam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya taho aikin hajjin sa na bankwana, Hajjatul Wada, sai ya haɗu da waɗansu mutane akan hanya, su ma sun taho aikin haji, kuma su ma musulmai ne, amma da yake ba zamanin social media ba ne, ba su san annabin ba. Da aka yi kicibus akan hanya, sai manzo Allah ya ce manil qaumu, su waye waɗannan su kuma? Suka ce min Khas'am, yan kabilar Khas'amu ne. Sai suka ce wa man anta, to kai kuma mai tambayar mu wane ne kai? Sai ya ce ana rasulullahi, ni ne annabin da labari ya ishe muku cewa kaza kaza kaza, kuma ya kiran ku zuwa ga aikin haji. To daga nan aka yi gaisuwa, aka girmama juna, aka yi kaza. To wata mata ta taho da ɗan yaron ta ƙarami a goye, sai ta ga ta samu damar tambaya, sai ta ɗaga shi ta ce ya Rasulallah, ali haza Hajj, ya ma'aikin Allah, wannan yaron ƙarami idan na je aikin haji da shi, shi ma aikin hajjinsa ya yi? Sai manzo Allah ya ce na'am walakil ajru, eh, amma ladan naki ne ba nasa ba ne. Da shine malamai suka ce duk wanda aka yi aikin haji da shi yana yaro bai balaga ba, to fa in ya girma ya samu wadata sai ya rama.
Baka cewa ai ni an taɓa yi da ni da babana lokacin ina yaro. A'a, babanka dai ya je da kai Makka, ka sha zanzan, an yi hoto, an dawo. Amma aikin haji har yanzu Allah yana bin ka bashi. To da haka aikin haji wajibi ne, amma umara ba wajibi bace ba. Shi yasa ma akwai ƙira'ar Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas ne, tabi'i ne, yakan karanta wa atimmul hajja wal umratu lillahi a madadin wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Domin idan ka karanta da wannan ƙira'ar ta Sha'bi, tana nuna hajji daban, umara daban. Wa atimmul hajja, shi hajji ku cika shi, kaga kenan shi wajibi ne. Wal umratu, ita kuma umra, lillahi, ta Allah ce, amma ba wajibi bace ba. To da haka malamai suka ce lallai dai aikin haji ana so a cika shi, umara ma ana so a cika ta. To meye ma'anar cikawar har ila yau? Suka ce yana daga cikin ma'anar cikawa, ita hajji tare da wajibi ce, in an fara ba a yankewa. Kamar sallah ce, yanzu mutum idan ya kabbara sallah sai wani uzuri ya faɗo masa, sai ya yi ne, sai ya gama. To ita ma aikin haji haka take. Haka ma umara, idan yanzu ka fara umara sai wani uzuri ya faɗo maka, ba za ka ce bari in dakata ba, in je in gama sannan in zo ida. A'a, ba a haka. Amma da Larabawa suna haka. Mutum ya fara aikin hajjinsa, ya sa haraminsa, sai kuma ya tuna da wani uzuri, sai ce kai, bari in canja, sai ya canja rigarsa ya koma kayan gida, sai ya je ya gama kuma sai ya zo ya dora. Sai Allah ya ce a'a, daina haka. Daga yanzu in an fara aikin haji kar a tsaya sai an ida, in an fara umara kar a tsaya sai an ida. Da haka wannan yana daga cikin fassarorin da malamai suka yi wa atimmul hajja wal umrata lillah. To sannan me yasa Allah ya ce kuma lillahi, ku yi dan Allah? Me yasa a sallah bai ce ba wa aqimus salata lillahi, a zakka bai ce ba wa atuz zakata lillahi, a azumi bai ce ba wa sumu lillahi, amma a hajji sai ya ce lillahi? Suka ce saboda Larabawa aikin hajjin su asali su ba dan Allah suke ba. Sun ɗauki taruwarsu ta aikin hajji ce kamar wani taron baje kolin ƙarshen shekara. Mutane za su taho daga sassan duniya, masu kayan kasuwanci su kawo, ‘yan tauri su zo, a zo a ta kirari, ana kasuwanci, ana kaza, ana kaza. Waɗannan manufofin da suke zuwa aikin hajji don su, su Allah Maɗaukakin sarki yake so ya share su. Yanzu a daina zuwa aikin haji don kawai kasuwanci, a zo don Allah, amma bayan an gama ba laifi ba ne a kasuwanci. An gane ko? A daina zuwa aikin haji don alfahari, a'a, a zo aikin haji don Allah. To shine ma'anar lillahi. Shi yasa malamai suka ce na daga cikin abin da ke nuna cewa ba dan Allah suke shi kadai ba, hatta talbiyarsu ta lokacin jahiliya in ka ɗauko zaka ga sunayen wasu a ciki ba Allah ba. Yanzu kai idan zaka yi talbiya aikin haji ko umara, labbaik Allahumma labbaik, har ƙarshe ba ka sa sunan kowa sai Allah. Ko annabi ba a sa sunansa a talbiya. Ba kamar kiran sallah ba. Kaga kiran sallah ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, amma a talbiyar aikin haji ko sunan annabi ba a sa. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To amma su lokacin jahiliya ba haka suke talbiya ba, sai suke labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Wai Allah amsawarka bayan amsawa, baka da abokin tarayya sai dai wani wanda naka ne da shi da abin da ya mallaka. To suna nufin gumakansu su ma alloli ne, su ma na Allah ne, ƙananan alloli ne, da haka ana yin dan Allah, ana yin dan su. To shine Allah subhanahu wataala ya ce a'a, a daina wannan, wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Bangiji ya ce fa in uhsirtum, idan aka tsare ku a hanya, famastaysara min alhadi, to ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Kalmar uhsirtum daga al-ihsaru ne. Al-ihsar a larabci yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine makiya su tare maka hanya, sai a ce an tare masa hanya, ma'ana an hana shi wucewa zuwa ga abin da yake so ya je. Ma'ana ta biyu shine kana tsaka da yin wani abu sai rashin lafiya ya faru, ya zama ba za ka iya gamawa ba, to nan ma sai a ce an tsare shi. To a nan sai malamai suka ce wanne Allah yake nufi a nan? Wasu sai suka ce na farkon ake nufi, domin shine ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya taba tahowa zai zo umara, kafirai suka tare masa hanya suka hana shi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ay yabluga mahillahu. Su ne fa kafirai da suka tare muku hanya, Kuma suka hana wa abin hadayarku ya kai inda ake yankawa. Kuma ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Babu wanda yafi zalunci sama da wanda ya hana mutane shiga masallacin Allah. Ana nufin manzo Allah da ya zo zai yi umara, mutanen Makka suka hana shi, suka hana shi shiga Ka'aba, suka hana shi je ya tawafi, suka hana shi ya sauke umararsa. To da haka sai wasu malaman suka ce al-ihsaru da ake nufi a nan shine al-ihsaru bil adwi, makiya su hana maka isa zuwa ga Makka. Yanzu misali kayi shirin tafiyar ka ta aikin haji ko tafiyar ka ta umara, musamman a lokacin da ake tafiyar kafa, kana tafiya kawai sai ka je wani gari ka tarar ana yaki, an tara hanya, ba za a baka ka wuce ba. To idan irin haka ta faru, bayan aya ta ce a cika aikin haji ko a cika umara, to ya za ka yi? Ba irin wannan yanayin shine Allah ya ba da mafita, sai ya ce fa mastaysara min alhadi. Abinda za ka yi a nan, sai ka yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Me abin da ya sawwaka na hadaya? Shine akuya. Domin hadaya tana farawa ne daga raƙumi, sai sa, an gane ko, sai rago, to sannan sai akuya. To mafi ƙarancin abin da zaka yanka na hadaya shine akuya. Idan mutum aka tare shi a hanya, aka hana shi ida umararsa, aka hana shi isa Makka, to sai ya yanka abin hadayarsa. Idan ya yanka sai ya aski, shikenan sai ya dawo gida. Allah zai baka cikakken ladan aikin haji, cikakken ladan umara. Amma fa idan aikin hajin farilla ne, to har yanzu fa sai ka biya. Wannan wani bonus ne aka baka. An gane ko? To duk da cewa wannan abu shine abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, makiya sun tare shi. To amma tare da haka kalmar ihsar na daga cikin ma'anoninta shine rashin lafiya ya tare ka, kana tsaka da aikin haji ko umara, ya zama baka ida ba. To a irin wannan lokaci, kamar yadda wancan yayi, kai ma haka zaka yi. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya nuna hakan cikin abin da ya faru na kissar Ka'ab dan Ujra, wanda za mu zo a gaba. To sannan duk da haka, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gamu da wata mata, sai take ce masa, ya ma'aikin Allah, ina so in je in yi aikin haji, amma fa ina dan jin jikina ba daɗi, ba na son in fara kuma rashin lafiya ya fi ƙarfi na. Sai manzo Allah ya ce, je kiki aikin hajjinki, amma ki kafa sharaɗi, zan warware aikin hajji na duk inda ciwo na ya fi ƙarfi na. To da haka sai manzo Allah ya nuna kenan ashe rashin lafiya ma yana iya hana mutum cika aikin haji ko umara, kuma idan hakan ta faru to mutum zai yanka shi ma abin da ya sawwaka ne na hadaya, fa mastaysara min alhadi. An gane ko? Da haka malamai suka ce a nan an yi abin da ake kira ilimin balaga hasfun bil ijaz ko ijazun bil hasfi, ma'ana taƙaice magana amma ta hanyar cire wasu kalmomi. Asalin yadda zancen yake, fa alaihi mastaysara min alhadi, ko fadhbahu mastaysara min alhadi, ko fanharu mastaysara min alhadi. Ma'ana idan hakan ta faru to ku yanka in abun yankawa ake, ko ku soke in wanda ake sokewa ne, na mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka na daga hadaya. Ubangiji ya ce wala tahliqu ru'usakum, kuma kada ku yi aski, hatta yabluga alhadiyu mahillahu, har sai abin hadaya ya kai inda ake yanka shi. Ma'ana shi aikin haji tsakanin yanka da aski, to yanka ake farawa sannan a yi aski. An gane ko? Wannan shine asali, kamar yadda wannan aya ta nuna ƙarara, wala tahliqu ru'usakum, kuma kar ku yi aski, hatta ya baluga alhadiyu mahillahu, har sai hadaya ta kai wajen yankanta, ma'ana har sai an yanka ta. An gane ko? Kamar yadda a ayar suratul Hajj Allah madaukakin sarki ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir thumma liyaqdu tafathahum. To malaman tafsiri duk sun yi ijma'i da ya ce wa yadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, nan yanka ake nufi. Gashi kaga yanka ake farawa. Can gaba kuma sai ya ce thumma liyaqdu tafathahum, sannan sai su fitar da daudar jikinsu. To fitar da daudar jiki kuma aski yana ciki. Da haka dai a aikin haji tsakanin yanka da aski wanne ake farawa? Yanka ake farawa sannan sai ya aski. Amma tare da haka da mutum zai kuskure a madadin aski a ya fara yanka sannan ya aski, sai ya fara aski sannan ya yanka, babu laifi. Abdullahi dan Amr dan As ya ce mun je aikin haji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Arfa. Manzo Allah yana filin Arfa ranar haji kai, Ma'ana yawmul hajj akbar, ranar tawaful ifada. Mutane suka zo suka tattaru gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne masa tambayoyi. Wannan sai ce, ya ma'aikin Allah, a madadin in fara yanka sai na manta sai na yi aski, ko a madadin in fara aski sai na manta sai na yanka, ko a madadin in fara dawafi an yi jifa sai na fara yanka sannan sai na zo na yi jifa, ko a madadin in yanka sai na fara, ma'ana dai wanda suka jirkita aikin hajjin su, na gaba suka kai shi baya, na baya suka kai shi gaba. Abdullahi dan Amru dan As ya ce duk wanda ya tambaya sai in ji Annabi ya ce da shi, ifa alwala haraja, ba laifi, je ka kai na gaban, ba laifi, je ka kai na gaban, ba laifi, je ka kai na gaban. Ma'ana jinkirta wani da gabatar da wani a cikin irin waɗannan ayyukan baya ɓata su. Idan a madadin farko ka zo kai jifa, sannan ka taho ka zo kai ɗawafi, sannan ka tafi ka je kai yanka, sannan ka zo kai aski, to a madadin haka duk wanda ka ɗauka na biyun ka kai shi ya zama na farko, na farko ka kai shi na uku, na uku ka kai shi na ɗaya, wannan duk babu laifi, ifa alwala haraj. To amma in jerantawa za ka yi daki daki yadda ake so, to abin da ake so yanka ake fara yi, sannan sai a zo a yi aski. Shine wala tahliqu ru'usakum, kuma kada ku aske gashin kanku, hatta ya balugal hadiyu mahillahu, har sai hadaya ta kai mayankarta. To kalmar wala tahliqu, kada ku yi aski, aski iri biyu ne, akwai kwalkwabo, akwai saisaye. A larabci kwalkwabo shi ake kira da halqu, saisaye kuma ana kiransa da taqsiru. Shine Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Kaga akwai halqu, akwai taqsiru, akwai saisaye, akwai kwalkwabo. To a aikin haji wanne yafi lada? Kwalkwabo yafi lada. Shi yasa shi Allah yafi faɗa a Qur'ani. Kaga shi yasa anan sai ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku kwalkwale gashin kanku in kun yi aikin haji ko umara, a'a, har sai kun fara yin ne yanka. To ashe kenan kwalkwabo din shi yafi lada, amma idan mutum yayi saisaye kuma ba laifi ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi aikin haji, da yazo yana addu'o'i, cikin waɗanda yayi wa addu'a akwai masu kwalkwabo a aikin haji ko umara. Manzo Allah ya daga hannu ya ce Allahumma rahamil muhalliqina, Allah kai wa masu kwalkwabo rahama. To da yawan sahabbai ba su yi kwalkwabo ba a lokacin, sai suka yi. Shi kuma daman so yake nuna musu kwalkwabon ya fi lada, sai wa masu kwalkwabo addu'a. To shine sai suke cewa wal muqassirina, ya ma'aikin Allah, a sa masu saisaye, sai ya ki faɗa. Ya sake cewa Allahumma arhamil muhalliqina, Allah ka ji kan masu kwalkwabo, suka ce wal muqassirina, da masu saisaye, ya ki faɗa. Sai da ya faɗi masu kwalkwabo sau uku, sannan sai ya ce wal muqassirina, to kuma da masu saisaye. Ashe kenan idan mutum yayi kwalkwabo yana da lada mai 75 cikin 100, in kwa saisaye kai 25 cikin 100 kake da shi. Amma wannan kadai a aikin haji ne, banda a zaman gida. A rayuwar yau da kullum saisaye ya fi kwalkwabo. Sahabbai suna karhanta yin kwalkwabo a rayuwar zaman gida, amma a rayuwar aikin haji ko umara suna fifita kwalkwabo akan saisaye. Saboda me? Saboda kwalkwabo a rayuwar zaman gida sifa ce daga cikin sifofin khawarij. Khawarij su ne yanzu yadda zaka fassara kowa ya fahimta ka ce ‘yan Boko Haram. Wasu ne wanda za su zo da da'awar musulunci, amma ba wanda suke kashewa sai musulmi. Tun zamanin sahabbai aka yi su, su suka kashe Uthman. Sayyidina Ali ya yi yaƙi da su. Kuma ka iya cewa ‘yan tatsi ne, su sun fi ba su yarda da hadisi ba, da Ƙur'ani suka yarda. To a wancan lokacin na daga cikin alamar da suke wa junansu don su gane kwalkwabo, su ba sa saisaye. Shine manzo Allah ya faɗi su a hadisi, yace simahumut tahliq, na daga cikin alamar da za ku rinka gane su da shi kwalkwabo. Fa iza ra'aytumuhum fa animuhum, in kun kama su ku kashe su. Da shi yasa Sayyidina Umar in ya ganka da kwalkwabo yana warning ɗinka, kar ka saki. Wata rana wani mutum yayi kwalkwabo, sai da kwalkwabon ya dan fara gashi sai ya zo gaban Sayyidina Umar, sai ya ce wallahi da ka zo min da shi bai fara gashi ba sai jikinka ya gaya maka, saboda manzo Allah ya gaya mana sifofin yan ta'adda ne. Kuma ko yan tatsi ne da aka yi a Kano, ku tambayi tarihin su, cikin abin da suke su ba sa aikin askin saisaye, kwalkwabo suke. Na yanzu kuma gemu ne ba sa ajiyewa, su haɓar suke saisayewa, suke kwalkwalewa.
Yanzu ba za ka taɓa ganin wani ɗan Kala Kato da gemu ba. Alamar su cire gemu gaba ɗaya. To da haka dai saisaye yana da falala, amma kwalkwabo ya fi shi falala a aikin haji da umara. Shine Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku kwalkwale gashin kanku, hatta ya balugal hadi mahillahu, sai hadaya ta kai mahallinta. To menene mahallin hadaya? Waɗansu malaman suka ce inda aka tsare ka to nan ne mahallin hadaya. Wasu kuma suka ce a'a, ba inda aka tsare ka ne mahallin hadaya ba, mahallin hadaya shine a kai ta Ka'aba. Shine Allah ya ce hadiyan baligal ka'abati, hadaya sai ta isa Ka'aba. Humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan ay yabluga mahillahu. Suka ce mahillahu shine Ka'aba, thumma mahillahu ila al baitil atiq. Daka ita hadaya akai ta Ka'aba. To sai malamai suka ce a'a, ya danganta da wani irin tsarewa aka yi maka. Idan makiya ne suka tsare ka a hanya, to kai inda hadayarka za a yanka ta shine a inda aka tsare ka. Domin manzo Allah da mutanen Makka suka tsare shi a Hudaybiya, a Hudaybiya ya yanka hadayarsa, bai ce a kai masa Ka'aba ba, domin ba za su yarda su bari a wuce maka da hadayar ba. To amma idan rashin lafiya ne ya tsare ka, to sai ka tura wani ka ce to ga abin hadaya ta, ka kai mun Ka'aba ka yanka a can. Da ka kun ga tsarewar daman iri biyu ce. Idan makiya ne suka tare maka hanya, to hadayarka a inda aka tare ka zaka yanka ta, mahillahu shine nan inda aka tare ka. Amma idan rashin lafiya ne ya tsare ka, ya hana ka ka cika aikin hajji ka ko umara, to mahilla hadiyika shine a aika ta Ka'aba a je a yanka ta a can. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hajju mahilla. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw bihi adhan min ra'sihi, ko yana da wata cuta a kansa, fa fidyatun, to fidiya ta wajaba a gare shi. Ma'ana idan bai in yayi aski ko yayi ko ya cire fata daga jikinsa sakamakon uzuri na rashin lafiya, to fa fidyatun, dole ne sai yayi fidiya. Yanzu misali idan mutum ya shiga aikin haji, baya halatta ya yanke wata fata a jikinsa, baya halatta ya cire wani gashi daga jikinsa. To wani uzurin zai iya sa dole sai an yanki wata fatar, wani uzurin zai iya sa dole sai an yanki wani gashin a jikinka. Misali mutum ya samu wani tsautsayi a ka, za a yi masa ɗinki, sai an aske wajen, kuma gashi yana sanye da aikin da harami na aikin haji ko umara. To a irin wannan yanayi in dai hakan ta faru, to lallai in an yi maka askin to kuma sai ka yi fidiya. To mecece fidiyar? Ubangiji ya ce min siyamin, shine azumi, aw sadaqatin ko sadaka, aw nusukin ko yanka. Mutum zai yi azumi ko yayi sadaka ko yayi yanka. To menene azumin? Azumin shine yayi azumi guda uku, kuma wannan azumin guda uku zai yi su ne tun a Makka. To sannan kuma sadaka shine ya ciyar da miskini, kowane miskini ya bashi mudun nabi guda biyu. Wasu malaman suka ce a'a, shine ya dafa abinci ya bashi ya ci ya koshi. To sannan kuma ko yanka, yankan shine ya yanka mafi saukin abin da ya samu na dabba, shine akuya. To wannan ayar ta sauka ne sakamakon wani daga cikin sahabbai wanda ake kira da suna Ka'ab dan Ujra. Ka'ab dan Ujra ya ce mun je aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai rashin lafiya ta kama ni. Da rashin lafiyar nan ta kama ni, manzon Allah ya zo masauki na ya duba ni. To amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya duba ni, bai fahimci zurfin rashin lafiyar ta ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sai cuta kwata tana zubowa daga kaina. To shine ya ce sai aka ɗauke ni sai aka kai ni wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan a sama min mafita, dan ya ga halin da nake ciki kuma ya faɗi hukuncin da zan yi. Faqala, sai manzo Allah ya ce yu'dhika hawamuka, shin wannan kwarkwatar taka tana cutar da kai? A wani kaulin ma zanantu anna waja'aka balagat bika misla hadha aw kama qala alaihi salam. Manzo Allah ya ce ai ban yi tsammanin rashin lafiyar taka ya kai ga haka ba. To shine Ka'ab dan Ujra ya girgida kai ko ya amsa ya ce eh ya ma'aikin Allah, lallai cutar ta kai inda ta kai kamar yadda kake gani. Kala, sai manzo Allah ya ce da shi fahalik ra'asaka, to je ka kai aski. Domin yana daga cikin hanyar da ake magance kwarkwata, musamman in taka Ta kace sai a cire gashin, domin duhuwar gashin take samu ta ci gaba da zama a cikin jikin ɗan adam. Au qala, ko ya ce da ni, ihlik, je kai aski. Qala Ka'abu ya ce, fiya nazalat hadhihi al-aya, dan haka sanadiya ta ce wannan ayar ta sauka. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, zuwa ƙarshen aya. Ka'abu ya ce fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, to nan take sai annabi ya ce da ni, sum thalathata ayyamin, kai azumin kwana 3. Kaga da aya ta ce fa siyamun, an gane ko, fa man kana minkum maridan aw bihi adha min ra'si fa fidyatun min siyamin. Siyamin din a nan ba ana nufin na kwana ɗaya ba, na kwana 3, domin gashi manzo Allah ya fassara a sunna ya ce sum thalathata ayyamin, to kai azumin kwana 3 a madadin askin da zaka yi. Aw tasaddaq bi farqin, ko ka je kai sadaka da abin nan ƙwarya, baina sittatin, tsakanin mutum shida. Mana farqu sunan wani mazubi ne wanda su Larabawa sun san da shi, kamar mu yanzu mukan ce kwando ko mu ce ƙwarya, an gane ko, ko mu ce daro ko mu ce kwatanniya. Wani nau'i ne na mazubi, duk wanda ka faɗa in ya san shi a ƙasa Hausa ya san girman sa. Wannan zai ishi mutum shida su ci su ƙoshi. Sai manzo Allah ya ce to ko ka je ka yi azumin kwana 3, ko ka je ka samu wannan mazubin cike da abinci wanda zai ishi mutum shida, ka je ka samu mutum shidan ka raba musu. Aw yunsuk bima tayassara, ko kuma ka yanka abin da ya sawwaka na dabbar hadaya wanda shine akuya. To abin lura da kyau a nan shine aya ta jera waɗannan abubuwan. Na farko azumi ta fara faɗa, fa fidyatun min siyamin. Na biyu sai ta ce me? Aw sadaqatin, sadaka. Na uku sai ta ce me? Aw nusukin, ko yanka. To amma malamai suka ce ba dole ba ne sai an jera, ala takhyir ne ba ala tartibi ba. Ma'ana ba dole sai ka rasa na farkon sannan kai na biyun ba, sai ka rasa na biyun sannan kai na uku. Kana da damar ka tafi ma na ƙarshen. Ma'ana a madadin kai azumi kana da damar kai yanka, a madadin kai sadaka kana da damar kai yanka, tare da cewa yankan shine na ƙarshe, amma zaka iya gabatar da shi akan saura. To sannan Ubangiji subhanahu wataala a nan waɗanda za su yi wannan abun nau'i biyu ne na mutane. Na farko ya ce mara lafiya, bai faɗi nau'in rashin lafiya ba, shi yasa malamai suka ce kowane rashin lafiya zai iya shiga. To sannan kuma sai ya keɓance da cutar kai. Cutar kai ita kai tsaye an san cewa galibi maganinta sai an yi aski, sai an yi aski. Kamar ciwon kai in yayi tsanani, na daga cikin hanyar da ake samun sauƙi in mutum yana da yawan gashi a cire gashin, sawa'an ciwon kai ne na gefen kai ko na dukkan. To haka nan in wani rauni ne wanda za a yi ɗinki, kaga shi ma sai an cire gashin dan a samu sauƙi. To amma sauran ciwuka da shari'a ta ce rashin lafiya, suka ce rashin lafiyan da zai bayi zuwa ga ayi aski. Misali in ma a jikinka ne ya kama sai an yi aski ko sai an cire wata fata, to wannan cire fatar ko wannan askin shi yake jawo ai wannan. Amma idan ba za ka kai ga yin haka ba, to ba sai ka yi wannan ba. Ubangiji madaukakin sarki ce fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Faman lam yajid, wanda bai samu damar yin waɗannan abubuwan da aka faɗa ba duk da cewa sun hau kansa na sadaka.
Fa idza amintum.
Fa idza amintum, kai idan kuka aminta, ma'ana ya zama cewa makiyan da suka tare ku ko rashin lafiyan da ya rinjaye ku sai ya tafi. Wanda malamai a nan sun rinjayar da cewa makiya ake nufi, domin a larabci ba a cewa wanda ya warke daga rashin lafiya amina, sai dai wanda ya kuɓuta daga hannun makiya shi ake cewa da shi amina, ya amuntu. To fa idza amintum, in kun amuntu daga hannun makiya da suka tare ku, faman tamatta'a, to duk wanda ya aikin haji irin na tamattu'i bil umrati ila al hajji, shine farawa da umara a hada ta da haji, to shi ma fa mastaysara min al hadi, sai ya yanka abin hadaya. Abin hadaya mafi kankanci shine akuya. Ubangiji ya ce faman lam yaji, amma wanda zai yi aikin haji na tamattu'i amma bai da abin hadayar da zai yanka, to shi fasiyamu thalathati ayyami, sai yayi azumi na kwana 3 fil hajji, tun a garin Makka a lokacin da ake aikin haji, wa sab'atin, bakwai kuma idza raja'atum, idan kun dawo gida. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila, kaga kenan in an hada sun zama 10 cif cif da cif cif. To wannan cewa tilka asharatun kamila, malamai suka ce wannan kawai wani ɗanɗano ne na yaren larabci, kamar yadda mu da Hausa muke cewa dalla dalla ko gwari gwari.
Amma duk mai hankali in an ce masa 10 ga uku ga bakwai nawa ce? 10 ce. To amma akwai abin da Larabawa suke kira da suna fazlaka. Fazlaka shine bayan an haɗa an faɗi abu a wawware, sai kuma a zo a dunkule shi. To shine kamar abin da zaka ce a Hausa dalla dalla. Salasun samanin wasnatani fatilka ashrun wa saminatun tamilu ila sahami, kamar da wani mawaki ya ce. Da haka Allah ce tilka asharatun, in kun haɗa wannan da wancan, ma'ana bakwai ɗin da ukun, asharatun kamila, sun zama 10 cif cif da cif cif. To sai Allah ce zalika, wannan hukuncin na mutum idan yana aikin hajji na tamattu'i sai yayi hadaya, idan kuma bai da ita zai azumi 10, uku a aikin hajji, bakwai in ya dawo gida. Zalika, wannan hukuncin, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda shi ba dan garin Makka ba ne. Ma'ana shi mutumin da yake Makka idan zai yi aikin hajji na tamattu'i ya hada umara da hajji, to koda bai da abin hadaya shi an sauwake masa, shi ba zai yi wani abu na fidiya ba, ma'ana ba zai yi azumin nan ba. To amma kai wanda ba dan Makka ba, in za ka yi aikin hajji na tamattu'i wanda sai an yi hadaya kuma ya zama baka da abin hadayar, to fa kai dole sai ka yi aikin azumi uku a can, kuma in ka dawo gida ka yi bakwai. Wannan yake nuna maka falalan Makka da falalar ƴan Makka. Waɗansu hukunce-hukuncen Allah ya ɗauke musu su. An gane ko? Da haka Ubangiji ya ce zalika, wannan hukunci, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalansa ba mahalartan masallaci mai alfarma ba ne, ma'ana ba mazaunan Makka ba ne. Sai ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne ga duk wanda ya saba wa dokokinsa ko ya saba wa shari'o'insa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.